Taslim kashi na 26. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Taslim, littafi na 26. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda minti 10 ya ɗauka yana wanka, ya fito ya shirya cikin farin gajeren wando da farar vest. Ya je ya kunna AC ya nufi kujerar da ta kwanta. Yusra, ya kira sunanta. Shiru ta yi, gabanta na faɗuwa. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙara kiran sunanta ya still dai ta yi shiru. Ɗaga ta sama yayi ya nufi kan gado da ita. Ya zaunar da ita yana ƙoƙarin cire mata hijabi, ta riƙe gam. Kin san bana son gardama ko? Yana faɗar haka ta cika hijabin ɗin a hankali. Ya cire hijabin, ta runtse idanuwanta da ƙarfi, jikinta ya fara rawa. Bin ko ina na jikinta ya fara yi da kallo, ya dawo da idanuwansa kan ƙirjinta da ya fito. Tafiya da imaninsa a lokacin gabaki ɗaya ƙirjin nata yayi. Ji yayi hankalinsa gaba ɗaya ya fara tashi. Kiran sunanta ya cika ya dinga yi a kan hankali a hankali tare da riƙo hannuwanta. Bata amsa ba illa ma ƙara runtse idanuwanta kawai da ta yi. Gabanta na ci gaba da faɗuwa. Dim dim. Yusra, Yusra, ina so ki saki jikinki da ni. Ba abin da zan yi miki, kin ji? I'm straightforward. Duk abin da yake cikin raina zan gaya miki, kin ji? Na san ba za ki iya sakin jikinki da ni ba. Zan baki time har zuwa lokacin da za ki saki jikinki da ni. Kuma ina so ki rage kunyan nan da kike, kin ji? Dan yanzu ni mijinki ne. Ba wai iya yayanki ba. Amma da na ce zan baki time ba, dan na ce zan baki time ba shi yake nufi ba zan karɓi haƙƙina a gurinki ba. So nake dan Allah ki saki jikinki, ki daina tsoro na, kin ji? Ki daina tsoro na, ni mijinki ne. Duk da na san ma zan cutu a matsayina na wanda ma ya kai stage ɗin nan ban taɓa sanin mace ba. Kin san dole ma in sha awa, in sha sha'awa. Amma bana son dan Allah ki cutu. Shi yasa ma ina kuma la'akari da ƙanƙantar ki. Amma ba dan na ce miki ba zan kusance ki ba, ki yi tunanin ma ba zan rinƙa wasanni da ke ba. A'a, kin ji me na ce ko? Kin fahimci abin da na ce? Ka ce haka mana, tunda dai dama ba so na kake ba, Taslim kake so. Ta faɗi haka ne a cikin zuciyarta. Ba ta sani ba kuma a fili ne ya fito ta faɗe shi. Har ma sun koyar da kai kawai ta yi, gadonta ya hau. Ya kwanta ya janyo ta ta faɗa jikinsa, ya fara aika mata da saƙonni, jikinsa na rawa. Don ba ƙaramin kai zuciyarsa ya nesa ba, ba don haka ba, ba abin da zai hana ya kusance ta a lokacin. Sai da ya kwashi awa 3 aƙalla yana wasa da ita, yana duka duk inda ya kamata ya taɓa yana taɓawa, yana da abubuwa da wanda suka kamata. Sannan ya cika ta ya nufi banɗaki ya sakar wa kansa ruwa, don haka shine ma mafi sauƙi a gurinsa wanda zai samu salama na abin da yake ji. Yana sakin ta bacci ya awon gaba da ita. A haka ya ƙara wani wanka, ya fito ya shirya ya nufi kan gado ya kwanta tare da rungumota, bacci ya yi awon gaba da shi. Bacci ya yi awon gaba da ita, a haka ya ƙara wani wanka ya fito ya shirya ya nufi kan gado ya kwanta tare da rungumota, bacci ya yi awon gaba da shi shi ma. Ɓangaren Izuddin kuwa, a hanyarsa na komawa gida bayan ya bar wajen Ibrahim, ya hango wata tsaleliya a tsaye a bakin titi. Hijabin ta har ƙasa fara ce tas, amma in ba dan farin fata da take da shi ba, ƙwandala ba za ka siye ta ba. Ba za ta wuce shekaru 16 zuwa 17 ba. Tsayar da motar sai a gaban ta yi mata sallama, ta amsa tana kau da kai. Tana ta kau da kai tana irin babba tsanewa ɗin nan. Fitowa ya yi daga motar, ranki shi daɗe. In ba za ki damu ba dan Allah ki ɗan hau mota ta in kai ki gida mana, ko kuma in kai ki inda za ki je. Ɗagowa ta yi ta harare shi, haka kawai ban san ka ba sai na hau motar ka. Ta ja tsaki ta yi gaba tare da tare a Daidaita Sahu ta hau ta tafi. Hon ya hau motarsa shi kuma ya yi bi bayansu a hankali. A haka har suka ƙaraso unguwar Sabuwar Gandu. Suka shiga wani lungu, ya sauka daga kan motar ya bi su a baya saboda mota ba za ta iya shiga wannan lungun ba. A daidai wani kwarababben gida aka sauke ta, ta fito ta ba wa ɗan sawun nan kuɗinsa ta shige gidansu. Yana ganin inda ta shiga ya je ya samu wasu yara da ke wasa a ƙofar gidan, ya tambaye su sunan yarinyar da ta shiga cikin gidan. Yanzu suka ce masa sunanta Suhaima. Ya nana ta sunan, nice name. Ya ba wa yaran kyautar ₦100 ya koma wajen da ya yi fakin ɗin motansa, ya ja motansa ya tafi gida, yana tunanin yanzu ne ma ya samu matar aure, ga Suhaima nan 'yar talakawa wacce ta yi 100% zai samu duk abin da yake da buƙata, don tana da natsuwa ba kamar Nabila ba. Don Nabila akwai rawar kai da ita. Ya ce.
Da ita ya ce ta hau ya kai ta gida, jiki na rawa ma za ta hau mota, amma Suhaima saboda kamun kanta ta kyawa motarsa. Fatima kuwa tunda ta shiga ɗakin Umma take nuna wa Umma bidiyon gidan Yusra tana zuba. Murmushi Umma ke ta yi tana ci gaba da haɗa turaruka da haɗin gyaran jiki da za ta yi wa Taslim, wanda a lokacin ake yin su. Don duk da daddare take shafa mata ta bi ta mulke mata zuma a jikinta saboda haɗin ya zauna a fatarta, ba a yin shi ma da rana. Sosai musamman ta siyo zannuwan gado masu arha, Taslim take shimfiɗawa ta kwanta a kai. In gari ya waye sai ta cire ta wanke. Banɗakin tsumi mai uban yawa da ta haɗa a ƙatuwar jaka da take sawa Taslim ta sha aƙalla ba a ƙasar ba sau uku a jarka a rana. Umma, kin yi shiru sai murmushi kawai kike. To me zan ce miki? Rabon Yusra kenan, addu'a zaki Allah ya kawo kuɗi mu siya wa Taslim kaya masu kyau, amma batun mu siya mata wanda ya fi na Yusra kyau bai taso ba. Kike abinki ma babba yayan abban su Taslim kenan, kasancewar suna da zumunci sosai kuma shine kusan mai kuɗin gaske a familin su. Ya ba da odan kaya tuntuni, amma na ji abban ku ya ce kujeru set ɗaya ya ba da odan sa, sai gadaje guda biyu. Tun da dai abun ya zo da haka, falo biyu ne, ɗakuna uku, mu sai mu sai mata wani set ɗin kujerun ko ɗaya ɗakin kuma a bar ni, ni zan haɗa mata. Wani uban tsalle Fatima ta daka, "Wow mommy na, shi yasa nake son ki wallahi, dan na san tun da babba ne, inda babba ne zai siya mata kayan, na san ma kayan za su haɗu. Kin ga yadda nake so na ga Aunty Taslim ta zama on top kuwa? Wallahi babu irin yadda nake ji a zuciyata, kawai ina son ta zama komi ita ce top top. Banda dai son zuciya, kin ji? Allah Umma. Yauwa Umma, dan Allah in Abba ya dawo ki ce mishi ya bamu kuɗi, za mu fitar da anko gobe, za mu je kasuwa. A'a, in kun matsu ku fito da anko ku je ku shiga aljihun ango, amma ni mijina bashi da kuɗi. Kai Umma, kwanan nan fa ya gama hidima. Ke ni tashi ki je ki ce wa Taslim ta gama abbanta, ki ce ta gama abun da take, ina nan ina zuwa, ki je ki gaya mata. Abban ku nake jira ya dawo in sallame shi, in zo in mummulka mata wannan haɗin da na yi, don ni kaɗai ma na san kuɗin da na kashe a wannan haɗi. Tana rufe baki abban su Taslim na shigowa ɗakin da sallama. Sannu da zuwa suka yi mai. Fatima ta miƙe ta bar musu ɗakin, ta nufi ɗakin su ta yi sallama. Taslim ta amsa tana murmushi. "A'a, any news? Wannan murmushi haka anti?" Ta ce tana zama a kusa da ita. Idanta ne ya sauka akan ledar da ke ajiye akan side bed. "A'a, wannan ledar fa?" Ta buɗe da sauri. Anti Taslim, waye ya kawo miki?" Ta faɗa tana kai cinya baki. "Ango ne ya kawo min." "Wasa kike?" "Wallahi da gaske." Wow, ina so haka anti. Wallahi ina son haka. Kai, masha Allah. Duk da an kai masa amarya sai da ya zo ya ganki, ya kuma kawo miki kazar amarci. Kai anti, this guy love you. Oh. Kin ga tun yanzu ma fa zaki san yafi son ki akan Yusra. To ai baki san ma wani abu ba. Yanzu nan ya kira ni, muna gama waya kika shigo. Kai dan Allah, shi yasa kike ta murmushi ashe. Allah ya bani mai ƙauna ta haka anti ni ma. Ina so in ga namiji na bala'in so na haka. Allah ya baki sister. Amin. Anti, albishirinki. Goro. Ashe babba ya miki odan kayan ɗaki? Waro ido ta yi ta tamƙe hannuwanta da ƙarfi. Dan Allah da gaske? Wallahi, kai amma na ji daɗi wallahi. Na san dole ya zama mai kyau. Dan latest kaya babba ke sawa a yi. Eh wallahi anti, shi yasa daɗi ya biye ishe ni. Umma ma ta ce wai za ta haɗa bedroom guda ɗaya bar mata. Kai haka nake so wallahi. Anti, gobe fa za mu je kasuwa mu fitar da anko. Kin ga lokacin da na taso, lokaci yana ta matsowa. Ni fa ba wani event da zan yi gaskiya, ni wallahi ni ma iya Mother's Night kawai da Umma za ta yi ya wadatar, ba sai an yi wani abu ba. Kambu, Fatima ta ce tana ajiye leda da ke hannunta ta miƙe. Yayar Fatima designer guda ɗaya za ta yi aure. Yayar Fatima designer guda za ta yi aure a yi event ɗaya tab, Allah ya sauwaƙe. Ai za mu yi sisters event insha Allahu. Wallahi ba abin da zai hana mu. Kuma ƙasaitattun 'yan mata za mu gayyato su zo, high class babies, ba wai low class babies ba. Irin waɗanda Yusra ta gayyato wallahi ba irin su za mu gayyato ba. Take murna tana ta murna ta gayyaci 'yan gayu, amma bata san low class ta gayyata ba. Ke kika sani, amma ni kam wallahi ba ruwana, ki bar komai a hannuna kawai, ki sauko mu ci kazan nan.
In ci gaba da tsara miki yadda nake so bikin ki ya kasance. Saukowa ta yi ta saka hannuwa suka fara ci. Bangaren Elbrai kuwa a ranar ba su suka farka ba sai ƙarfe 8 na safe. Shi ya fara farkawa ya miƙe da sauri yana mamakin yadda aka yi bai ji kiran sallan asuba ba. Tashin Yusuf ya yi banɗaki da sauri, ita ma da saurinta ta miƙe ganin lokacin da suka farka. Ɗakinta ta nufa don ta yi sallah. Yana idar da sallah yawa Taslim text da ya saba mata na tashinta da asuba, yau kuma ya makara. Taslim ko tun da asuba take zuba ido ta ga ya kira ta ta ji shiru, tun da yake bai taɓa fashin kiranta ba sai yau. Jikinta ne ya biye sanyi, tana ganin amarcin da ya sha nema ya hana shi ya kira ta a lokacin. Sai da ta ga text ɗin shi tukunna hankalinta ya kwanta, ta shiga wanka don ta wanke jikinta da ruwan turare da Umma ta haɗa mata da sassafe. Ibrahim na ta yi mata text ya miƙe ya nufi ɗakin Yusra. Ya je ya yi wanka kafin nan ya ƙarasa ya ji ana danna dobel. Juyawa ya je ya buɗe ƙofa ya ga ƙaninsa a tsaye da basket a hannu. Rusunawa ƙanin nashi ya gaishe shi, ya amsa ya bashi hanya ya shiga, ya tambayi su Hajiya ya ce suna nan ƙalau. Ita ce ma ta aiko shi ya kawo musu kayan breakfast. Ta zauna. To zauna mana. A'a, ta ce kan na daɗe, shi yasa ma ta haɗa ni da Idi direba ya ce wai ina ajiyewa in zo mu tafi. Tafiya za ka yi kenan ko ba za ka tsaya ku gaisa da Yusra ba? Ka gaishe ta yaya. To shi kenan, kai ka gaida min su, an jima zan zo. Yauwa. Ta ce wai in ce maka kar Yusra ta yi girki, za ta rinƙa aikowa ana kawowa. Murmushi yayi, kajiyar hajiyar mu tana ji da Yusran nan. To shikenan, ka ce zan gaya mata. Ya raka shi ya je ya dawo ɗakin sa ya nufa. Ya shiga ban ɗaki yayi wanka. Yusra kuwa tana fitowa daga ban ɗaki gaban madubi ta je ta shafa mai tana ta murmushi ita kaɗai. Idan ta tuna yanda Elbrahim ya dinga kula ta yana bata kulawa, kyakkyawar kulawa, yana romancing ɗinta ta ko'ina. Bata ƙi su dawwama a haka ba. Gashi komai nashi a natse yake, babu wani irin daddagewa da sassa ƙarfi. Kawai ta shafa ta saka mai kawai ta shafa da ɗan hodanta kaɗan ta shaka ta shashafa ta sassaka ta shashafa ta sassaka ta shafa wet lips, ta kunna cool ta zuba turaren wuta a kai, ta ɗauko zani ta rufa a kai. Sai da ta tabbatar da turaren nan ya gama bi ta jikinta, ta ƙara wani turaren a kai ta kai shi can lungu banɗaki. Tuni ɗakin ya ɗau kamshi, ita ma kanta ƙamshi ke tashi a jikinta. Humra ta shafa a kowane lungu da saƙo, duk ko'ina ta shafa. Ta fara sawa a baki da pant, ta ɗauko wata atamfa da aka yi mishi ɗinkin doguwar riga orange color da adon stones a gaban rigar, da yake ɗinkin mai kwala ce, ga stones ɗin ma a zagaye yake da kwalar, wajen chest ɗin kuma a buɗe. Tana ƙoƙarin zura rigar Ibrahim ya turo ƙofar. Tana ƙoƙarin shiga wardrobe ɗin don daga bereziya sai fan ne ake jikinta babu komai. Shi kuwa ganin tana ƙoƙarin shiga wardrobe ne yasa yayi sauri ya ƙarasa gurin ta ya kamo ta. Ihu ta saki tana ƙanƙame jikinta. Ke, me haka? Sai ka ce kin ga dodo? Haramun ne don na ganki a haka? Runtse idanuwa ta yi gam, still dai tana ƙanƙame jikinta. Tsaki yayi ya cika ta ya fita waje. Sauƙi ajiyan zuciya ta yi, ta yi sauri ta saka riga da ruɗewar da ta yi, ta ma manta ba ta ɗaura ɗankwali a kanta ba. Ta fita waje ta je ta same shi akan kujera yana ta girgiza kafa alamar ya jawo shi. Tsugunawa ta yi har ƙasa a daidai ƙafarsa ta sunkuyar da kanta. Yaya, yaya, dan Allah kai haƙuri idan na ɓata maka rai, wallahi kunya nake ji ka ganni babu kaya. Ta ce muryar ta na rawa. Ɗagowa yayi ya ɗora ta a cinyarsa. Haba little angel, dan kin ga na shigo na ganki babu kaya shine kike neman ki shiga wardrobe har da ihunki kamar ma ba mijinki ne ya ganki a haka ba. Fi sabilillahi, Kin ga dole ai na ji haushi, amma tunda da kin bani haƙuri zan haƙura, amma da sharaɗi. Ɗagowa tai tana kallon sa alamar tana saurara ta ji mecece sharaɗin. Na farko zaki min kiss yanzu. Na biyu kuma dan na ganki babu kaya kike neman guduwa, daga yau in za mu kwanta bana son ganin ki da kaya. Yadda na ganki yau haka nake so in rinƙa ganin ki in za mu kwanta. Tunda dai ya fara magana. Ta gwalalo idanuwa tana kallon shi da mamaki. Kin yarda? Shiru tai ta kasa yi masa magana. Tunda baki yarda ba sauka daga cinyata kuma babu ni baki. Na amince, ta faɗa da sauri. Rungumo ta yayi, yauwa little angel. Oya maza yi min kiss ɗin. Rumtse idanuwanta ta yi ta sunkuyar da kai. Kamo haɓarta yayi ya haɗa bakin su guri ɗaya. Ya fara yi mata kiss.
Sai da ya yi romancing ɗinta sosai ya dulmuyar da ita, sannan ya cika ta, yana mai da numfashi tamkar wanda ya aikin ƙarfi. Ita kuma ta ɓoye fuskar ta a ƙirjin shi. Ɗaga ta ya miƙe, "Mu je mu ci abinci. Hajiya ta aiko mana da shi ɗazu kina wanka." Allah sarki hajiyarmu, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara mata mutunci, Allah ya ƙara mata nisan kwana. A kan dining suka zauna, ta ɗauko plate ta zuba musu chips da plantain da farfesun rago, ta zuba musu kunun gyaɗa. A baki ya rinƙa bata har sai da mata ƙoshi, shi ma ya ci ya ƙoshi, suka yi hamdala, ya riƙo hannuwanta suka koma kan kujera suka zauna. Ya kalle ta, "Little Angel, fita zan yi, zan je in gaida Alhaji. Ba zan daɗe ba zan dawo, kin ji?" "Yaya, ni kaɗai zan zauna a gida?" Ta faɗa a shagwaɓe. "Kar ki damu, ba zan daɗe ba. Yanzu bari na sa miki kaset ɗin biki sai ki dinga kallo ko? Kafin nan ki gama kallo ni kuma na dawo." "To yaya." Kunna kayan kallo yayi, ya sa mata kaset ɗin bikin nan. Ya koma ɗakin sa ya ƙara fesa turaruka, ya sanya hula ya fita. Ya ɗauki makullin motar sai fito, ƙura masa idanuwa Yusra ta har ma ya ƙaraso gaban ta ya sakar mata murmushi. Yana canza, "Na canza miki ne?" Kau da kai kawai ta yi. Ya dafa gwiwarta, "Zan tafi madam, ba za ki raka ni ba?" Juyowa ta tana kallon sa, "Yaya, amma ba iya wajen su Alhaji ta kaje ba ko? Me yasa kika ce haka? Gani nayi kayi gayu, daga gani ma za ka je wajen Aunty Taslim." Murmushi yayi, "Eh, zan je mu gaisa da ita. Ko kar na je?" "A'a, ni ban ce ba, ka gaishe ta. That's why I love you ma little angel." Ya faɗa yana rungumo ta. Saurin share hawayenta ta yi, ya ɗago ta. "Mu je na ki raka ni ko?" Ya riƙe hannuwanta suka yi waje. Gate ya fara buɗewa, ya dawo wajen mota yana kallon ta. Matsawa ya yi kusa da ita, ya yi hugging ɗinta yana mata kiss a goshi. Ya shiga cikin motar, ita kuma tana ɗaga mishi hannuwa. A haka ya ja mota ya tafi, ta je ta ja gate ɗin ta rufe ta koma cikin. Yana fita ya kira Taslim a waya, ya ce mata zai je gidansu ya gaida su Alhaji. Daga nan zai biyo ya ganta. Ta ce mishi to sai ya zo, ya katse wayar. Izuddin kuwa gari na wayewa, bayan ya gama cin abinci, wanka ya shirya ya fara zuwa gidansu don ya gaida mahaifiyarsa. A tsakiyar gida ya same ta a zaune tana jin rediyo, tsugunawa ya har ƙasa ya gaishe ta, ta amsa da murmushi akan fuskarta. Cire takalminsa ya zauna akan tabarmar da take zaune. "Izuddin, dama ina son in yi maka wani magana." "Ina jin ki." Umma ya ce yana sunkuyar da kanshi ƙasa. "Yanzu kaga abokinka amininka ya yi aure, kuma na ji hajiyarsa ma tana cewa wai zai ƙara angwancewa nan da sati 3, amma kai kana zaune ban ga alamar kana son ka ƙara aure kai aure ba. Girma kake ƙara yi fa Izuddin. Kaga ƙannenka dan Allah da ke tasowa suna neman su tado ka. Kana da kuɗinka, kana da gidanka, kana da rufin asirin da zaka auri mata ko da huɗu ne. Me ya hana ka fidda matar da zaka aura? A wajen bikin Kamalu ina ta ganin 'yan mata tsala-tsala, ina tunanin a cikin su ko akwai mamacin da zaka ce kana so, amma shiru Izuddin, ko ma ni na nemo maka matar ne?" "A'a wallahi Umma, ba haka ba ne, ban samu wacce ta kwanta min ba ne, amma jiya ma na haɗu da wata, da alama za mu daidaita, duk yadda ma muka yi da ita yau zan faɗa miki insha Allah." "Allah ya sa, dan ni in zan samu ne ma ka angwance a lokacin da Kamalu ma zai ƙara aure." "Babu matsala Umma, ke dai kawai ki taya ni da addu'a. Daga nan ina zan leƙa kasuwa, in na leƙa kasuwa zan je wajenta." "To Allah ya sa ku daidaita, dan ni kan na san ma ɗan nawa ma ba mummuna ba ne da mace ma za ta ƙi shi. Dan gaskiya ni na matsu na ga kayi aure, dan da shi muka karya ɗazu." "Kai Umma, ki bar shi wallahi sai da ma na karya ni ma na taho da ta yi masa tayin abinci." Shi ma ya miƙe ya saka hannuwansa aljihu ya ɗebo kuɗi, "Gashi ki ba wa Sultan, jiya ya ce min wai mashin ɗinsa ya lalace." "Kai madalla, Allah ya ƙara buɗe." "Amin Umma, sai na dawo." Ya fice ya hau motarsa, sai da ya fara zuwa kasuwa ya ga babu wani matsala a kasuwa, ya hau motarsa ya nufi hanyar Sabuwar Gandu domin ya je gidan su Suhaima. To wace ce Suhaima? Suhaima ya ce ga marigayi Malam Auwalu, ita ce ya ta uku a gidansu, ita kaɗai ce mace kuma auta. Yayyanta guda biyu, Murtala shine babba, sai mai binsa Balarabe.
Akwai tazarar shekara 10 tsakaninsa da Suhaima, don sai da iyayensa suka fidda rai da samun haihuwa sannan aka samu cikinta. Asalin 'yan Nijar ne su, ba 'yan Najeriya ba. Mahaifinsu direba ne, yana jan mota tun yana ɗan saurayi ya zo Najeriya. Ya samu aiki a gidan wani alhaji a matsayin direba. Ganin hakan ne yasa ya koma Nijar ya samu manyansa da a ɗaura masa aure da Ramatu 'yar uwarsa kuma budurwarsa. A haka aka ɗaura musu aure, suka tarkato suka dawo, inda suka fara zama a boys quarters ɗin da alhaji da yake yi wa aiki ɗin ya basu. A haka dai ya rinka tara albashinsa har ya sayi fili a Sabuwar Gandu ya fara gini. A shekara 2 ya ɗauka yana gini, a lokacin an haifi Murtala. Sannan suka koma gidansu. A nan ta haifi Balarabe, haihuwarta ta tsaya cak. A haka Malam Auwal ya ci gaba da aikin direba, yana kai yaran gidan makaranta. Har aka samu cikin Suhaima ɗin yana aiki a gidan. Tun da aka haifi Suhaima ya ɗora son duniya ya ɗora mata. Su Murtala daga firamare har sakandare ta gwamnati ne suka yi, amma Suhaima tun da ta girma ta isa sawa a makaranta ya tara kuɗi ya saka ta a private school. Suhaima tun da ta fara makaranta ta tsani a ce su talakawa ne, saboda ƙawayenta rabin su iyayensu na da kuɗi. Tun tana ƙanƙanuwarta take da shegen kwaɗayi don ta san abun duniya sosai. A haka ta taso da ƙaryar masifa, in dai za ka ga ƙawayenta da abu sai ta san yadda ta takura ma mahaifiyarta ko mahaifinta ya siya mata. Idan ma bai siya mata ba, ta yi ta koke-koke kenan har sai iyayyenta sun tsawatar mata tukunna ta yi shiru. A haka ta taso da wannan ɗabi'a har ta gama primary school, inda iyayenta suka yi ƙoƙari wajen ba ta tarbiyya. Tana ƙoƙarin shiga secondary school, Allah ya yi wa mahaifinsu rasuwa. Tun daga lokacin da mahaifinsu ya rasu, Murtala ya maye gurbin mahaifinsu, ya ci gaba da driving a gidan can ɗin, ya kuma ci gaba da kula da mahaifiyarsu da kuma ƙannensa. Makarantar gwamnati ya sama ma Suhaima ta ci gaba da school, inda ta haɗu da ƙawaye iri-iri. A nan ta kuma buɗe idonta. Daga kaga 'yan group ɗin nan nasu dukkaninsu 'yan ƙarya ne, ga masifar da suke yi a tsakankaninsu. In dai wata a cikinsu ta yi sabon ɗinki, sai sun san dabarar da suka yi su ma suka yi. Suhaima kuwa in ta je ta samu yayyanta korarta suka yi, mahaifiyarsu kuma ta rufe ta da faɗa tana yi mata nasiha. Ganin ba ta samun yadda take so ne ya sa ta fara tunanin hanyar da za ta bi don ta samu kuɗi don ta wuce ƙawayenta. A cikin 'yan group ɗinsu akwai wata Shafa mai masifar son kuɗi, ita ma dan Suhaima ma sun fi su rufin asiri. Tun tana da shekara 13 ta fara bin maza. Duk abin da namiji zai yi da ita in dai za ta samu kuɗi to ita kan normal, saboda sai da ta fara talla sannan aka sa ta a makaranta. Suhaima na samun ta faɗa mata matsalar da take ciki, ta ce ta kawo kuka ne a gidan mutuwa, za ta yi mata hanyar da za ta samu kuɗi. A nan ta fara haɗa Suhaima da maza. Tun tana ɗari-ɗari har ta zo ta fara sakin jiki. Ai kuwa nan da nan ta fara samun kuɗi, kasancewar ta fara mai diri, alhazawa ne suke rububi a kanta. Suna kashe mata kuɗi, ai kuwa ta samu abin da take so, don sutura masu tsada take sawa don ta shaƙa wa 'yan group ɗinsu. Shafa ma sai da ta zo ta raina kanta. A gida kuwa ba su san halin da Suhaima ta jefa kanta ba, don yayyanta kowanne ya fi mai da hankalinsa a wajen aiki, sai da daddare suke dawowa, ba sa da lokacin da za su sawa Suhaima ido har su san abin da ke faruwa. Physical appearance ɗin Suhaima salaha ce, magana ma bai dame ta ba, ba ta yawo da babu mayafi. Da hijabi take yawo, ko runs da za ta yi fakewa take yi da makaranta, kuma duk yawonta magariba na yi a gida zai mata. 'Yan unguwarsu kallon ustaziya suke mata, kuma shigar kayan talakawa take a gida, amma in ta bar eriyan su za ta je gidan ƙawayenta ta je ta canza kaya. Tana kuma da abu ɗaya, in dai namiji ya yi approaching ɗinta ba ta saurin nunawa ita 'yar hannu ce, sai ta san da me ka zo gurinta tukunna. In ka nuna kai ɗan hannu ne, welcome to the club. In ka nuna da aure kake son ta, nan ma nuna ma za ta yi you are welcome. A haka take wannan ƙazamiyar rayuwa har ta gama secondary school, inda yayyanta suka nemi ta fito da mijin aure domin a yi mata aure. In ya so in tana sha'awar ci gaba da karatun ta yi a gidan mijinta. Wannan shine takaitaccen tarihin Suhaima. Izuddin fakin ya yi a inda ya yi jiya, ya ƙaraso ƙofar gidan su Suhaima da ƙafa. Wani yaro ya ga ya fito daga gidan, da alama ma aikinsa aka yi. Tsayar da yaron ya ce don Allah ya koma ciki ya mishi sallama da Suhaima. Yaron ya juya ya koma ciki.
Bai fi minti 2 ba yaron ya dawo, wai ta ce ya sunan wanda yake sallama da ita, ka ce mata Izuddin ne. Ya koma ya faɗa mata, waye kuma Izuddin? Ta ce tana tsaki. Mahaifiyarta ce ta kalle ta, ki tashi ki je mana kya ga wane ne, bana son wulakanci. Miƙewa ta ta ɗauki baƙin hijabi har ƙasa ta sa ta fita. Har da hannayenta ta yi a ƙirjinta, ta tsaya daga bakin ƙofa. Ganin ta fito ne yasa ya ƙarasa inda take. Sallama ya yi mata ta amsa, ranki ya daɗe, na san kin gane ni ko? Kau da kai ta yi, ni ban gane ka ba. Murmushi ya yi, haka ne, ni ne wanda ya tsayar da ke jiya na ce zan rage miki hanya. Kika ƙi ki yarda. Juyawa ta yi, ya za a yi daga gani na kawai ka ce in zo in hau ka rage min hanya, sai ka ce ma wata mara kamun kai. Wani farin ciki ne ya rufe shi don irin matar da yake so ya samu. Gaskiya ne hakan da kika yi, ya yi mun. Ya nuna min kin fito daga babban gida, shi yasa ma na dawo yau, dan jiya ma na san na samu irin matar da na daɗe ina nema. Dan gaskiya Suhaima, gaskiya ba wasa ya kawo ni ba, auren ki nake so na yi. Da fatan dai babu wanda ya riga ni. Sun koyar da kai tai kamar ma mai jin kunya. Baki ce komai ba, ranki ya daɗe. Ina so ka bar lokaci in yi tunani. Zuwa yaushe kenan? Nan da kwana 2 zuwa 3. Anya kwana 2 bai min yawa ba? Bai yi ba. Ta faɗa tana murza zoben hannuwanta. To shikenan, ki bani numban wayar ki. Na rinƙa kiran ki a waya. Ni bani da waya. Gwalo ido yayi, baki da waya? Eh. Me yasa? Saboda an ce ba yanzu zan riƙe waya a gida ba. Wani daɗi ne kuma lulluɓe shi, yana tunanin ya samu yarinya mai tarbiyyar gaske. To yanzu ya za a yi kenan? Ka dawo bayan kwana 2. Yanzu bayan da za a yi na yi waya da ke har sai na kuma dawowa kenan. A'a, akwai wayar ƙawata tana shigowa gidanmu. Zan baka nambar ta ka kira ni. Ta faɗi haka ne don ya kuma sakin jiki ba ta san komai ba. Ya kuma sakin jiki ba ta san komai ba na rayuwa. Washe bakinsa ya yi, yauwa ko kefa, karanto min nambar ɗin. Ya ce yana zaro wayar daga aljihunsa. Karanto mishi nambar ta yi, ya yi saving ta bari. To, bari na wuce kasuwa, dama zuwa ne na faɗa miki abin da ke zuciyata ko? To shikenan, sai mun yi magana. Ta faɗa ta koma cikin gida. Bayan ta bi da kallo yana ayyana abubuwa a ransa, ya juya ya koma gurin da ya fakin, ya ja motar sai ya nufa domin ya tafi. Yana nan yana kallon abubuwa kawai a cikin hijabi. Ibrahim kuwa bayan ya je gidansu sun gaisa da mutanen gida, hajiyarsa take ta kuma sanar da shi ya gaya wa Taslim ran Lahadi fa za su kawo lefe. Ya ce ya faɗa mata matan jiya. Nasiha ta kuma yi mishi, ya yi mata godiya, ya miƙe nufi ɓangaren sa ya zauna, ya ɗauko ya sai rinka kiran abokanansa da suka samu hallarar bikinsa yana yi musu godiya. Yana kuma sanar da su ɗaurin aurensa da Taslim sati 3 masu zuwa. Aka yi ta kiransu ɗaya bayan ɗaya, sannan ya zo ya kira Izuddin a waya. A lokacin yana hanyar komawa kasuwa. Ɗagawa ya ce, ango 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 ka sha kamshi, sai yanzu ma ka fara kenan. Kai ne dai kan ka farka yanzu. Dan ni yanzu ma ina gidanmu. Wani gidan naku? Gidanmu dai. A haba dai wallahi, to jira ni gani nan zuwa, akwai labari. Kai ni tafiya zan yi, na bar madam ita kaɗai a gida. Sannan ina so na biya na ga amaryata. Amarya ma da rowar ta kake ba ka so a ganta? Don Allah ka bani minti 5 yanzu zan ƙara so. Ya katse wayar. Ibrahim bin wayar yayi da kallo yana tunani, haka kawai ya ji kamar ma bai kyauta wa Izuddin ba, don babu abun da Izuddin yake ɓoye masa. Bai kamata shi ma ya ɓoye masa Taslim zai aura ba, don shi ba ƙwacen ta yayi ba, sai da ya rabu da ita tukunna ya bayyana wa Taslim yana son ta, kuma ba irin maganar da bai yi wa Izuddin ba don ya aure ta yake. Don haka yau in ya zo zai sanar da shi wacce zai aura, in ya so ma duk abun da zai yi ya san ya fita haƙƙinsa, ba shi da laifi. Shawarar da ya yanke kenan a zuciyarsa a yanzu. Izuddin na fakin direct ɓangaren Ibrahim ɗin ya shiga, ya same shi a zaune akan kujera yana danna wayansa hankalinsa kwance. Sallama ya masa, ya amsa tare da miƙa masa hannuwa suka yi musabaha. Ya samu guri ya zauna. Abokina, ya na ga kana ƙyalli ne tun yanzu, lallai Yusra ta iya kiwo. Izuddin kai ne fa, ai baka rabo da zolaya. Da gaske nake wallahi. Yauwa abokina, in gaya ma bayan jiya ma mun rabu da kai, ina hanyar komawa gida na haɗu da wata tsaleliyar yarinya ustaziya, ga kyau da natsuwa. Murna ne ya ishi Ibrahim dan yana ganin ko ya gaya wa Izuddin Taslim zai aura ba zai wani damu ba. A nan ya kwashe komai ya gaya wa Ibrahim, kaga abokina na samu matar aure. Idan Allah ya so mun daidaita da ita sati 2 zan sa, dan na ga alamar yarinyar iyayenta ba sa da ƙarfi, ni zan yi mata komai da komai, na aure ta.
Nabila fa, dama yaudarar ta kake yi? Tsaki ya ja, ai ta fiye rawar kai ne abokina. Sai ka ce wacce take jiran kiris a ce ana son ta. Kaga yadda take kira na a waya kuwa? Shi yasa ma na ga tafiyar ba zai yi ɗaya ba. Taslim kuwa dama taimaka mata zan yi, ta tsaya tana yi mini yanga. In ba dan Allah ya jarabce ni da santa ba, mai zan yi da yarinyar da na san 20 plus for that matter? Ya ja tsiririn tsaki, ta yi wa kanta, wanda zai aure ta shine da kwasar saurana. Dan ni kam na samu sweet 60 sabuwar jini. Tun da ya fara magana wani baƙin ciki ya rufe Ibrahim, amma a fili murmushin yaƙi yayi. Mu je ka raka ni ka ga amaryar da zan aura. A'a, yau ka ga dama kenan. Eh, na ga dama. Ya miƙe ya waje. Izuddin ya bi bayansa, motar Ibrahim ya hau, ya bar motar a gidansu. Ganin sun ɗau hanyar Jambulo unguwar su Taslim ya sa ya ware idanuwa yana kallon Ibrahim. Mamaki ke bai gama rufe shi ba sai da suka yi parking a ƙofar gidan su Taslim. Kai da za mu je gidan matar da zaka aura, me ya kawo mu gidan su Taslim? Bai kula shi ba, ya zaro wayarsa daga aljihunsa ya dialing number Taslim, bugu ɗaya ta ɗauka, ya ce gashi a waje. Ta ce shigo, ga ta nan zuwa. Katsewar ya ce fito mu shiga ciki. Mu shiga ina? Don Allah ka fito, kana ɓata min lokaci. Wai a gidan su Taslim ne wacce zaka auren take? Eh. Ya fito daga motar ya rufe. Izuddin shi ma fitowa yayi daga motar jikinsa a sanyaye. Yana tunanin wace ce a gidan su Taslim Ibrahim zai aura, bai sani ba ko dai Fatima ce. Gabansa ne ya yanke ya faɗi. To, a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.